Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina mika godiya ta ga duk al'ummar da suke bibiyan mu a wannan tasha ta Ansar Da'awatis Sunna. Muna godiya matuƙa sosai ga masu son ganin shirye-shiryen mu. Da zarar mun ɗaura, ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa. Shine zai ba ku damar muna ɗora shiri za ku gani. Sannan kuma ga masu son yin a musu hoto ko bidiyo, muna yi kamar wanda taro wanda ya shafi sauka ko kuma abu dai na taro dai na abin da ya shafi addinin musulunci, wannan duk muna yi. Sai ku tuntuɓi wannan lamba ga ta nan akan ga ta nan, sai ku domin neman ƙarin bayani sai ku kira. Mun gode.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. Bayan haka, assalamu alaikum warahmatullah. Muna godiya ga Allah subhanahu wataala da ya sake haɗa mu a wannan karatu mai albarka na Sharhu Jawami'ul Akhbar, wanda shine darasi na 89 a cikin wannan littafi mai albarka. Jiya hadisi ya riga ya gabata na 39 a cikin wannan littafi mai albarka. Hadisi da yake mana magana akan sulhu ya halatta tsakanin musulmai, sai dai sulhun da ya kasance ya haramta halal ko kuma ya halatta abin da yake haramu. Gaba ta farko kenan. Gaba ta biyu, musulmai suna kan sharaɗinsu, duk wani sharaɗi suka ɗora kansu musulunci ya ba su dama, sai dai in sharaɗin da ya haramta halal ko kuma ya halatta haramun. Wannan hadisi mun riga mun ji bayaninsa da kuma da saƙon da ake so a fahimta a cikin wannan hadisi. A yau za mu shiga hadisi al-hadisul arba'un, hadisi na 40. An Abi Huraira radiyallahu an qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam madalul gani zulmun wa idza utbi'a ahadukum ala mali'in falyatba'. Wannan hadisi an karbo daga Abi Huraira radiyallahu an, yake cewa wanzo sallallahu alaihi wasallam ya ce madalul ganiyu zulmun, ma'ana taurin bashin mawadaci zalunci. Aka ce taurin bashin mawadaci zalunci ne, ana nufin wanda yake da ikon biyan bashi bayan ya ci bashin mutum ya ƙi biyansa, yana da hali ya samu kuɗin da zai biya shi ya ƙi biyansa, to wannan zalunci ne. Amma wanda yake akasin haka to baya shiga ƙarƙashin wannan. Wala Allah ya ci bashin mutum to amma bashi da halin da zai biya, saboda halin da ya shiga na rashi da babu, bai samu ya biya shi ba, ba za a ce yayi zalunci ba. Ana magana akan taurin bashin mawadaci mai ikon biya, wannan zalunci ne. Wa iza utbiya ahadukum ala mali'in falyatba, idan aka tafiyar da ɗaya daga cikin ku zuwa ga wani mahukunci wanda kake bin bashi, ya ce to na kai ka wajen wani, ka je ka biya bashi na a wajensa ko hukuma, tunda kayi kayi ya biya ka, to ka kai shi ƙara kotu ko wajen wata hukuma ko wajen wani wanda yake zai karɓar maka haƙƙinka, to ka bi wannan abin nan ɗin, ka je ka biya shi bashinsa a wajen wannan wanda ya maida, tunda ya sallama al'amarinsa zuwa ga shi wannan hukuma ɗin, Ko wannan hukuma da za ta karɓi masa haƙƙinsa. To shine abin da ake nufi wa iza utbi'a ahadukum ala mali'in falyatba. Za mu ji bayani da malamai suka yi akan wannan. Qala Sheikh thumma zakara rahimahullah hadha alhadis, hadis Abi Huraira, anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala matalul ghaniyyu zulmun wa iza utbi'a ahadukum ala mali'in falyatba. Malam Allah ya masa rahama ya ambaci wannan hadisi, hadisin Abi Huraira, wanda yake nuna cewa taurin bashin mawadaci mai ikon biya zalunci ne. Idan aka tafiyar da ɗayan ku aka kai shi ƙara zuwa ga hukuma, to ya bibiyi wannan hukuma ɗin ya ga ya biya haƙƙin wannan wanda aka kai shi ƙara. Madalul gani ay adamu tasdidihi wa imtina'ihi an tasdid yakunu li ghairihi haqqun indahu wa ya'ti waqtul wafa'i was sadad wa yamtani'u wa huwa ganiyun. Wal muradu bil gina ay an yakuna wajidan wa qadiran indahu malun, indahu qudratun ala sadadi, famatalul ganiyyu zulm, wa idza kana zulman fa huwa haram. Idza kana zulman wasafahu an-nabi sallallahu alaihi wasallam fa huwa haram, wa zulmu zulmatun yawmal qiyamah. Fa wasafa an-nabi alayhi salatu wassalam matalul gani bi annahu zulmun, wa zulmu haramahu Allah. Ya ibadi inni haramtu zulma ala nafsi wa ja'altuhu bainakum muharraman fala tazal. Wa wasafa an-nabiy alayhi salatu wassalam matalul gani bi annahu zulmun, fa izan huwa haram, fa izan huwa muharramun. Wa ja'at ash-shari'atu bi tahrimihi wa nahyi anhu idza kana ghaniyan wajidan qadiran ala sadadi, lakinnahu yumatilu wa yamtani'u ala sadadi wa yu'akhiru aw wa yu'ajjilu wa yu'akhiru, fa hadha zulmun wa zulmu zulmatun yawmal qiyamah. Wanda shine gabar da malai yake magana cewa matsalul ganiyu, abinda ake nufi da matsalul ganiyu shine ai adamu tasdidihi wa imtina'ihi ala tasdidi ko an tasdidi, rashin daidaito wajen biyan wannan bashin nasa da ƙin biyan bashi a halin da ya kasance na da ikon da zai biya bashi, to shine matsalul gani. Yakunu li ghairihi haqqun inda, ya kasance shi wannan bawan Allah yana da haƙƙin waninsa a wajensa. Wa ya'ti waqtul wafa'i was-sadadi wa yamtani'u wa huwa ganiyun. Lokacin alƙawari ya zo da aka yi da shi zai biya bashi, gashi mun yi alƙawari da kai zaka biya bashi lokaci kaza rana kaza, to sai lokacin ya zo, da ya zo kuma sai ya ƙi ya biya wannan bashin a halin kasancewarsa kuma yana da wadatar biya. Wal muradu bil gina, malaiki cewa abinda ake nufi da wadata an yakuna wajidan wa qadiran indahu malun wa indahu qudratun ala sadad. Idan aka ce mutum yana da wadata shine yana da kuɗin kuma yana da iko wajen biya, akwai dukiyar da zai biya kuma yana da ikon daidaita wannan bashin, ya daidaita bashi ya biya a wuce wannan al'amari. To amma sai ki fa matsal ganiyu zulmun. To saboda haka taurin bashin mai mawadaci zalunci ne. Wa iza kana zulman fa huwa haram. To idan ya kasance zalunci ne to wannan ya zama to haramun kenan. Iza kana zulman wasafahu nabi sallallahu alaihi wasallam fa huwa haramun. Idan ya kasance zalunci ne to manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya wasafa shi, ya sifanta shi da cewa wannan haramun ne, domin mai wa zulmu zulmatun yawmal qiyam, zalunci dufai ne a rana da kiyama, zai zamto duhu ga ma'abocinsa a ranar kiyama. Iza kana zulman fa huwa haramun, iza kana zulman wa zulmu zulmatun yawmal qiyam. Fa wasafa an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam matsalul gani bi annahu zulmun. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya siffanta wannan taurin bashin mawadaci da cewa zalunci ne. Wa zulmu haramahu Allah, kuma shi zalunci Allah ya haramta shi. Wannan haramun ne da yake cewa ya ibadi inni haramtu zulma ala nafsi. Ya ku bayina, ku sani fa cewa ni na haramta zalunci a karan kaina. Waja'altahu bainakum muharrama. Na sanya shi kuma waja'altu bainakum muharrama. Na sanya shi a tsakaninku ya zamto haramci, abin haramci, abin da aka haramta. Bayan Allah ya ce ni ba zan yi zalunci ba. Wa ma rabbuka bizallamin lil abid. Ubangijinka ba mai zalunta bayansa ba ne. Sai dai bawa ya zalunci kansa. To sai ya ce to bayan na yi wa kaina alƙawarin cewa ba zan yi zalunci ba, to a tsakanin kuma na haramta yin wannan zalunci. Saboda zalunci sifa ce wacce take mummunar sifa, Allah ya haramta ta a karan kansa da kuma tsakanin bayinsa, kada su yi wannan. Waja'altuhu bainakum muharraman fala tazalamu. Kada ku yi zalunci. Wa wasafa an-nabiyyu alayhi salatu wassalam matsalul gani bi annahu zulmun. To saboda haka sai manzo Allah ya siffanta cewa taurin bashi da cewa wannan zalunci ne. Fa izan fa huwa Muharram. To idan haka ne, in ya kasance haka, to ya zamto abin da aka haramta kenan. Waja'atu shari'atu bi taharimihi wa nahyi an. Saboda haka sai shari'a ta zo da nuna haramcin sa da kuma hani a kansa. Iza kana ghaniyan wajidan qadiran ala sadadi lakinnahu yumatilu wa yamtani ala sadadi. Idan ya zamto yana da wadata kuma yana da kuɗin, yana da ikon daidaita wannan bashin ya biya, sai dai kuma sai yayi wannan taurin bashi ya hana biya wannan bashin. Wa yu'ajjilu wa yu'akhiru, ya dinkirta wannan bashin da ake biyan sa, ake bin sa, ya ki biya. Fa haza zulmun, to wannan zalunci. Wa zulmu zulmatun yawmal qiyamah, akan wannan ka'ida kenan. Zalunci duhu ne a ranar alkiyama. To kaga saƙon da yake a nan shine mutum yana da ya ci bashin mutum, tunda ya taimake shi ya bashi bashi, ya mutunta ka. Ba kowa ake wa wani yake ba bashi ba. To amma saboda yanda yake ganin girman ka da ƙimar ka, ya ɗauki bashi ya baka, alhalin yana son wannan dukiyar, shi ma yana son kuɗin, dan ya taimaka maka ya baka. To kai kuma bai kamata ka yi abin da bai kamata a lokacin da biyan bashin, alƙawarin biyan bashi ya zo. In dai har kana da hali da wadata, ka yi ƙoƙari ka biya shi, zai ji daɗi ka biya shi wannan bashi. Kala sai ce matsalul gani ai taqayyada, ai taqayyudul matal huna allazi wasafa annabi sallallahu alaihi wasallam bi annahu zulmun bil gina. Yake cewa to a nan abin da aka ƙayyade da cewa zalunci ko taurin bashi a ɓangaren wannan gaba, yanda manzo Allah sallallahu ya siffanta cewa zalunci ne, to amma yana kasancewa zalunci ne a lokacin da mutum ya zamto yana da halin biya. Dalilin ala anna ghayral wajidi wa ghayral gani matsaluhu laysa zulman. Malai cewa wannan dalili ne da yake nuna cewa wanda ba shi da ikon biya da wanda ba shi da wadata, to dan yayi taurin bashi, wannan taurin bashin nasa ba zalunci ba ne. Shine ash-shaksul mau'uz allazi laysa indahu malun, al-mu'siru allazi laysa indahu qudratun ala sadadi, mataluhu ay adamu tasdidihi li adami qudratihi li ajazihi, fa hadha laysa zulman, bal al-matlubu an yunzara misla. Saboda haka yake cewa mutumin da ya zama yana ya tsinci kansa cikin kuncin rayuwa da kuma rashin kuɗi, a tare da shi babu kuɗi, yana cikin tsanani da matsi, ba shi da ikon da zai biya wannan bashin, dan yayi taurin bashi ya daɗe bai biya bashi ba, to saboda haka ba shi da ikon biya saboda wannan raunin da yake da shi da kasawar da yake da ita, to irin wannan ba zalunci yayi ba. Abinda ake nema ma ga wanda ake bi kuɗi shine ya saurara masa, ya ɗaga masa ƙafa. Allah ya ce wa in kana zu usratin fa naziratun ila maisara. Idan ya zama to abocin kunci, yana cikin halin ƙaƙanukayi, to fa naziratun ila maisara, a saurara masa, a jinkirta masa zuwa wani lokaci kaɗan, zuwa lokaci na gaba.
Domin ya samu ya biya wannan bashi, saboda mutunta juna da tausayawa juna da kuma a tafiyar da rayuwa yanda ya kamata. Iza kana shaksan mu'siran a matsalabuhu laysa matsaluhu kai laysa zulman. Idan mutum ya zama cikin kuncin rayuwa da matsala lokacin da ya shiga talauci kenan, to wannan taurin bashin da ya ba zalunci ba ne. Wali haza qala alayhi salatu wasalam fil hadis matsalul gani zulmun wa zulmu Muharram. To saboda haka sai manzo Allah ya ce taurin bashin mai wadata zalunci ne, shi kuma zalunci haramun ne. To kaga an kayyade cewa banda wanda ya zama yana cikin kunci da babu da talauci, ya ci bashi ya kasa biya, ba za ka ci yayi zalunci ba. Ana magana akan wanda yake da ikon biya da damar biya da kuɗin da zai biya amma ya ki biya, to na sai a ce shine azzalimi, yayi zalunci. Fa izan afada alhadith anna alwajida ala man kana linnas indahu huququn wa indahu qudratun ala sadadi wa talabu haqqahum minhu, alwajibu alaihi an yu'ida haqqahum ilaihim. Malaki cewa to idan haka ne, wannan hadisi yana fa'idantar da cewa wanda yake da kuɗi kuma a tare da shi akwai haƙoƙin mutane, kuma yana da ikon da zai iya sauke nauyin wannan haƙoƙin mutanen ya biya su, sai mutane suka nemi haƙoƙinsu daga gare shi, to abin da yake wajibi a kansa da ya mayan musu da haƙoƙinsu. Inna Allaha ya'murukum an tu'addil amanati ila ahliha. Bangaren amana ma kenan. Allah yana umartar ku da kuma yadda amana zuwa ga ma'abotanta. Da abin da ya zamto an baka amana, to ka yi ƙoƙari ka sauke wannan amana, kada ka ci amana. Duk wanda ya ci amana, to sa ga Allah maɗaukin sarki ba zai bar shi ba. To sai yake cewa matsalul gani zulmun wa iza utbiya ahadukum ala mali'in falyatba. Gaba ta biyu da aka ce wa iza utbiya ahadukum ala mali'in falyatba, ay ya'ani, yana nufin ya'ani iza uhila ala mali'in yutlabu shaksun ko yatlubu shaksun min akhar malan. Ana nufin idan ya juyar da shi zuwa shi wannan wanda ake bi bashi, ya ce to na mayar da wannan bashin nawa zuwa ga wani, shi zaka je ka biya. Mutum ya nemi a biya wannan bashin nasa, ya kai wajen wani ya nema masa haƙƙinsa, ya nema masa dukiyarsa, ya ce laisa indi walakin uhilaka ala fulani, bashi na da nake bunka ba a wajena, ba ni zan karɓa ba, sai dai na mai da kai wajen wane ya karɓar mun haƙƙina. Iza uhila ala mali'in falyatba ay falyazhab kenan. Idan aka mai da kai zuwa ga wani aka ce to ka je ka biya bashi na zuwa wajen wani, to lallai ya bi wannan ya je biya bashin, ko hukuma ko wani dai ya ce to ka je ka biya bashi wajen wani ko wajen hukuma kaza, ka biya mu wannan bashi na. Wannan ba laifi ba ne, duk da ba da shi kuka kulla wannan alaƙa ba. Shine abin da ake so a fahimta. A lokacin da ka karɓi bashi a wajen wani ya baka bashi, to zaka iya cewa to tunda ka ki biya na bashi, zan kai ka zuwa wajen hukuma ta karɓo min haƙƙina, ko wajen wani wanda yake ganin zai iya karɓan masa haƙƙinsa, dan yayi wannan ba laifi ba ne a shari'a. Ba za ka ce ai da ba da shi kuka kulla wannan alaƙar kasuwancin ba, wannan kai alaƙar bashi. Musulunci ya ba da dama akan wannan, saboda haƙƙin shi wannan ne mai haƙƙin ya ce to ya miƙar da haƙƙinsa, ya mai da haƙƙinsa zuwa ga wane ɗin. To dole ne kai da ake bi bashi ka je wajen wanda ya kai ka ko ya mayar da kai, ka biya masa wannan bashin a wajen wancan mutum. To shine wa iza utiba ahadukum ala mali'in falyatba. Jaa fi lafazin akhir anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam ya ce layyul wajid zulmun. A waccan ruwaya kenan sai aka ce layyul wajid zulmun maimakon matsalar gani, duk ma'ana ɗaya ne, yana nufin taurin bashin wanda yake da kuɗi da ikon biya, wannan shi ma zalunci ne. Wa huwa bi ma'ana matsalar gani zulmun shine dai. Layl wajidu alwajidu huwa allazi indahu malun Alwajid shine wanda a tare da shi akwai dukiya, wa indahu qudratun ala sadadi, kuma yana da ikon biya. Falayyuhu bimtina'ihi wa ta'jilihi wa ta'khirihi hadha zulmun. To wannan rashin biya din da kin biyan dan uwansa wannan bashin nasa da jinkirta biyan wannan bashin nasa, to wannan shine zalunci a wannan lokaci. Qala sai ce zulmun yahillu irduhu wa uqubatuhu. To abinda ake nufi zulmun, a zalunci yakan halatta mutuncin mutum, sannan kuma a yi wa mutum uquba dalilin yin zalunci. Wanda ya zalunci za a iya hukunta shi, wanda ya zalunci yakan iya sa a taɓa mutuncinsa dalilin wannan zalunci. Yahillu irduhu bi an yatakallama sahibul mali fihi, yaqulu fulanun zalamani, fulanun mana'ani haqqi, fala yu'idu ilayya haqqi. Wa hadha dhikru lahu wa in kana fihi gaibatun laysa illa anna mutazallimun wa zikruhu lahu bima yakrahu tazalluman la shafi. Yake cewa idan ya zamto mutum ana taɓa mutuncinsa, kamar mutum wanda ake bin sa bashi, ya ce ai wane ya zalunce ni, wane ya hana ni haƙƙina, wane ya ƙi dawo min da kuɗina da nake bin sa. Wannan ambatan da kake akan mutum ba giba ba ne, ba cin nama ba ne. Saboda me ka ambace shi ne? Saboda zaluncin da ya maka, kana ba da labari cewa ya zalunce ka, dan ka faɗi wannan ba laifi ba ne. To shi ma wannan saƙon da ya kamata a fahimta kenan, kana ba da labarin wane ya zalunce ni, wane ya cuce ni, wane ya cinye min dukiyata, wane ya cinye min haƙƙina, ko da baya nan, wannan ba laifi ba ne dan ka faɗa. Wala Allah zai zamto izina ga waninsa, ya ce to wane fa ya ci min dukiya, ka yi ƙoƙari ka kiyaye haɗa harka da shi, harkar kasuwanci ko harkar bashi, saboda ni ma kaina ya cinye min kuɗi na har yanzu bai dawo min da su ba. To dan ka faɗi wannan dan mutane su hankalta su guje shi, kaga wannan ba laifi ba ne, ba giba ba ne, ba munafunci ba ne, saboda abin ya riga ya faru a zahiri. Qala alayhi salatu wassalam yahillu irduhu wa nabiyyu alayhi salatu wassalam naha anil ghiba wa harrama al'arad. Duk da cewa a cikin hadisi ya zo ko annabi ya yi hani akan giba, munafunci, cin naman mutum idan baya, kuma an haramta abin da yake na mutuncin mutane, cin mutuncin mutum. Lakin idza kana zaliman fa innahu bi zulmihi lil akhirina abaha irdu nafsi. Sai dai idan ya zamto mutum azzalimi ne, yayi zalunci, dalilin wannan zaluncin nasa ga wasu mutane, to sai aka halatta wannan mutuncin nasa, a taɓa wannan mutuncin nasa ta hanyar hukunta shi ko ta hanyar a ba da labarin abin da yi, ya hilu irduhu kenan abin da ake nufi. Yani li sahibihi, li sahibi azzalama kenan, an ya takallama fihi fulanun fa'ala fulanun zalamani, fulanun akhara mali sanawatin wa ana wa udalibuhu wala yuqini haqi. Saboda haka sai mutum ya zo ya ce to ga wanda aka zalunta, yana magana yana cewa to wane ya aikata kaza, wane ya zalunce ni, wane ya jinkirta dukiya ta shekara da shekaru, ya jinkiri, ina nema da gare shi ya bani, amma ya ki bani haƙƙina. Uhillu amana, uhillu arduhu nafsu. Saboda haka ahalla ardu nafsihi bi matsalabihi walihi. Saboda haka sai a halatta wannan labarin da za a baya a kansa dalilin wannan zalunci da ya da kuma cin dukiyar wannan ɗan uwan nasa. Kala sai ya ce hilu irduhu wa uqubatuhu an yaquma masalan alqadi waliyul amri bi hasbihi aw nahu zalika hatta yu'ida almala ila sahibi. Saboda haka da aka ce an halatta mutuncin mutum da kuma a uquba, a yi masa uquba da bijirar da shi, Zuwa ga hukuma shine ake nufin za a kai shi zuwa ga alkali ko wani shugaba, gwargwadon yadda za a kai shi dai zuwa ga wannan shugaba ko wani alkali har ya mayar da wannan dukiya zuwa ga ma'abocinta. To shine ya ma'ana yuhillu irduhu wa uqubatuhu. Fa idan hadha alhadis min alahadith aljawami. Mala yake cewa a taƙaice dai wannan hadisi yana daga cikin jawami'il kalmi kenan, tattararrun kalmomi na manzo sallallahu alaihi wasallam. Wa huwa aidan min jimali hadhihi shari'a. Sannan kuma wannan hadisi dai yana daga cikin abin da wannan shari'a ta ƙunsa, wa dalalatiha ala al'adabil kamilatil fadila, da kuma abin da take nunawa na ladabai wanda suke cikakku na falala. Wa mimma yahsimu aidan al-khilafat wa shiqaqi wal adawat. Sannan kuma yana daga cikin abin da yake yin bayani, yake yankewa, yake kaiwa, ma'ana wannan shari'a take kawowa na daga saɓani da rigingimu da adawa, gaba da juna, duk a wannan shari'a tana kawar da wannan. Wa warisun fihi amrun bi husnul wafa'i wa husnul istifa'i wa naha amma yudadul amrayni aw ahadihima. Saboda haka sannan wannan hadisi saƙon da yake ciki ana nuna a sami kyau, ma'ana kyakkyawan biyan bashi da kyakkyawan kuma neman biyan bashi. Hanya mai kyau ya kamata a bi wajen biyan bashi, sannan kuma hanya mai kyau ya kamata a bi wajen neman a biya ka bashi. Hadisin yana nuna wannan. Sannan ana hana abin da yake kishiyantar waɗannan al'amura guda biyu ko ɗaya daga cikinsu. Duk abin da zai kishiyanci hanyar da za ka bi ka karɓi haƙƙinka ta hanyar da ya zamto bata dace ba, ta hanyar cin mutuncin mutum da tozarta shi, musulunci bai ba da damar wannan ba. A mutunta juna, idan mutum yana bin ka bashi, ka neme shi ta lallami, ta mutuntawa, kayi kayi ya biya ka bashin ka, to ka ce ga kai wane mun yi abin nan da kai cikin mutunci a farko, ka nema in baka bashi ba tare da wani ma ya sani ba. To kamar yadda muka yi wannan, ya kamata ka biya ni bashi na ni da kai kafin ma wani ya sani. Kai masa gargaɗi, kai masa nasiha, ya ji tsoron Allah ya biya ka bashin. Idan ba haka ba kuma, to zan kai ka zuwa ga hukuma domin ta kwatan min haƙƙina. Kaga sai da ka bi shi ta lallami da mutuntawa da bashi dama, amma ya ƙi, to shine wannan sai kuma sai ka ɗau mataki na gaba. To wannan shine saƙon da ake nufi a cikin wannan hadisi. A hadisi na gaba a taƙaice, al-hadisul hadi wal arba'un, hadisi na 41 yana da alaƙa da wancan, shi yasa za mu karanta shi a taƙaice. Hadisi na 41, an Samurata bin Jundub, daga Samura dan Jundub radiyallahu an kare shi, kala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce alal yadi ma akhazat hatta tuaddihi. Abin da yake akan hannu na mutum, abin da ya ɗauka ya karɓa, to wajibi ne har sai ya mayar da wannan abin da ya karɓa. In aka ce hannu, ba sai lalle da hannu ake karɓa abu ba. Abin da mutum ya karɓa na haƙƙin mutane, ya ci wannan haƙƙin mutanen, to wajibi ne har sai ya mayar musu da wannan haƙƙin nasu. To shine alal yadi ma akhazat hatta tuaddi. Rawahu Ahlus sunan, Ahlus sunan gaba ɗaya sun rawaito shi, sai dai Nasa'i kawai, illa Nasa'i. Summa awrada rahimahullahu ta'ala hazal hadis, sannan mawallafin wannan littafi ya kawo wannan hadisi cewa hadisin Samura bin Jundub radiyallahu an, alal yadi ma akhazat hatta tuaddi. Zikrul yadi huna, ambatan hannu da aka yi ana. Me yasa aka ce hannu? Li'anna al-asala fi ta'amulat al-akaz bil yadi. Yace domin asali a cikin ma'amaloli da ake gabatarwa ana karɓa da hannu ne, shine asali, da hannu ake karɓa komai. Lakin laulam, yake cewa lakin laulam yatanawal shay'i biyadihi akazahu biduni an yakuna hunaka tanawalahu biyadihi. Sai yake cewa sai dai cewa idan ya zamto ya karɓi wani abu ne ba da hannunsa ba, ba tare da ma ya amfani da hannu ba, akan iya karɓa wani abu. Sai yake cewa masalan lisahibihi Qala li sahibihi da huna wa lam yakun hunaka istislamun bil yadi. Kamar misali lokacin da wani ya kawo maka abu sai ya ce to ajiye shi a can, ajiye shi akan kaza. To kaga ba da hannu da hannu suka karɓa ba, to amma sai aka amfani da hannu cewa shine galibin abin da ake amfani da shi wajen mu'amala. Ko da kuwa ba da hannu da hannu ka karɓa ba, inda ya baka to wannan wajibi ne ka mayan masa. Ka zo kana wani abu ka ce ajiye mu wannan abin akan kaza ko a waje kaza, to ba za ka ce ai sa aka yi abin da hannu ya karɓa ba, ban karɓa hannu da hannu ba, saboda haka ba ka da haƙƙi a wajena. Kaga wannan kuskuren fahimta ne, rashin fahimta ne na hadisi. Kaga ya fahimci hadisin gurguwar fahimta kenan. To sai malai yake cewa karɓa abu da hannu da wani hannu, in dai har mutum ya karɓi haƙƙin wani, to wajibi ne ya mayar da wannan haƙƙin zuwa ga ma'abuta wannan haƙƙi. Wal hadisu yatanawalu zalika alal yadi ma akhadha li anna al ghaliba fi ta'amuli huwa zalika at-taqabud bil yadi. Yace domin galibin abin da ake kullawa na mu'amaloli ana kulla su ne da hannu, hannu shi zai karɓa. To amma idan aka samu akasin ba hannun da ya karɓa ba, shi ma na shiga ƙarƙashin wannan hadisi. To shine alal yadi ma akhazat hatta tu'addi. Ala da yake cewa min siyagil wujubi wal luzumi, ay annahu wajibun wa lazimun alaihi an yu'addi ma akaza wa inna zalikum fi haqqihi lazimun wa wajibun. Wannan ala da aka kawo sai yake cewa yana daga cikin sigogin abin da yake wajibi da kuma abin da aka lazumtawa wanda ya ci wannan bashi. Wajibi ne a kansa, ya lazumce shi ya mayar da abin da ya karɓa a cikin haƙƙin da ya karɓo daga wajen haƙƙin ɗan uwansa. An lizumta masa, an wajabta masa. Shine alal yadi, ai yajibu alal yadi kenan. Zaka kaddara yana wajaba akan hannu, ko yajibu alal insan, yana wajaba akan mutum. Ma akhazat yaduhu kenan, abin da hannunsa ya karɓo, to hatta yu'addihi, har sai ya mayar da shi zuwa ga ma'abucin wanda ya karɓo. Sai ke cewa wal hadisu wa illa bi an inatil Hasan al-Basri radiyallahu rahimahullahu ta'ala, lakin min hadisil ma'ana haqqun wa anna ala yadi ma akhazat hatta tu'addi, yani yalzimu al-insan an yu'addi ma akaza, wa hadha shamilun lima akhazatuhu min amwalin nas. Yake cewa wannan ya lazimci mutum da ya mayar da abin da ya karɓa, kuma wannan yana ƙunshi duk abin da ya karbo daga cikin dukiyar mutane, bi gairi haqqin aw ma akhazatuhu bi haqqin, abin da ya karbo ba tare da ma haƙƙi ba, da ma wanda ya karbo da haƙƙi wajibi ne. Kamar misali mutum ya je ya karɓi haƙƙin wani ta hanyar zalunci, ta hanyar fin ƙarfi, ta hanyar da bai kamata ba, wannan wajibi ne ya mayar. Da ma wanda ya karɓa ta hanyar da ta kamata, to shi ma wajibi ne ya mayar da haƙƙin bayan Allah. Yake cewa shamilu lima akhazahu min ghairi, ma'ana min ghairihi bi haqqin aw akhazahu min ghairihi bi ghairi haqqin. Wannan hadisi ya ƙunshi abin da mutum ya karɓa daga waninsa tare da haƙƙi, da ma abin da ya karɓa daga waninsa ba tare da haƙƙi ba. To shine alal yadi ma akhazat. Yatanawalu masalan al-ghasabu wal ghasabu akazul mali bi ghairi haqqin, fa yajibu alaihi an yu'addi ma akaza, li'anna ala al-yadi ma akhazat hatta tu'addi. Sai malai yake cewa kamar misali ta hanyar ƙwace. Shi ƙwace shine karɓar dukiya daga wajen waninsa ba tare da haƙƙi ba, ta hanyar zalunci da fin ƙarfi. To duk da wannan hanya ya bi, wajibi ne akan sa ya mayar da abin da ya karɓa, domin an ce alal yadi ma akhazat hatta tu'addi, abin da hannu ya karɓa wajibi ne har sai ya mayar da wannan, za a yafe mutum. Wanda sai yake nuna cewa cin haƙƙin bayan Allah wajibi ne a biya tun a duniya. Mutum ya yi ƙoƙari ya yi sulhu, ya gyara tsakaninsa da tsakanin bayi, kada ya mutu da haƙƙin wani a kansa. Ya shiga uku, ya shiga halin da yake ba zai iya fitar da kansa. Duk wanda ya mutu da haƙƙin mutane a kansa, wannan ba ƙaramin musifa ba ce, babban al'amari ne.
Saboda girman wannan al'amari, manzo sallallahu alaihi wasallam idan ka duba a tarihi cewa kafin a samu wadata da kuɗi, idan aka zo za a yi mutum sallah, sai manzo Allah yake cewa shin wani nan da yake kwanci gawa da za a yi mata sallah ana bin sa bashi ko ba a bin sa bashi? Sai a ce in aka ce ana bin sa bashi, sai ya ce sallu li sahibi ko sallu ala sahibi, ku je ku yi wa dan uwanku sallah, ba zan yi masa sallah ba saboda bashin da ake bin sa. Sai dai idan an samu wani ya ce to ya ma'aikin Allah, bashin ya dawo kaina, zan biya, to sai manzo Allah sai masa sallah. Wannan yana nuna munin bashi da masifar da take cikin bashi. Mutum ya mutu da haƙƙin wani ta hanyar bashi ko ma ba ta hanyar bashi ba, yana shiga ƙarƙashin wannan hadisi. To sai manzo Allah ya ce ku yi wa dan uwanku sallah, ba zan masa sallah ba, dan ya nuna munin al'amar. Akwai ranar da wani ya zo, aka zo za a yi wa sallah, za a yi wa gawa sallah. Sai manzo Allah yake cewa ku yi wa dan uwanku sallah, ba zan masa sallah ba. Sai ya ce to ya ma'aikin Allah, bashin ya dawo kaina, ai masa sallah. Bayan ya yi masa sallah, aka je aka binne shi, aka yi komai. Washe gari manzo Allah ya haɗu da shi ya ce ka biya wannan bashin da ka ɗauka na wannan ware kuwa da ka ɗauka ka ɗora kanka, ka biya? Ya ce aji aka yi mutuwar ya ma'aikin Allah, ba a daɗe ba. To ya ƙyale shi. Aka sake haɗuwa, ka biya wannan bashin da ka ɗora kanka na wane da ya mutu? Ya ce bai biya ba. Suka sake haɗuwa da shi, har sai lokacin da suka haɗu da shi ya ce ai ya biya. Ya ce to a yanzu ka sanya fatarsa daga azabar da ake masa a cikin kabarinsa, azabar da ake masa a cikin kabarinsa, sai yanzu ya samu hutu, sai yanzu ya samu zaman lafiya a cikin kabarinsa saboda an biya mai bashi. To kaga wannan mutane abin da suke dora kansu na rigima wajen cin bashin mutane, wani ma rigima ce ba wai buƙatar hakan ba, ya saba wa kansa. Zai ci bashi a nan ya gudu ya kibiya, ya ci bashi a nan ya gudu ya kibiya, yana ganin ya ci banza. To mutane su ji tsoron Allah. Irin wannan ba ƙaramin bala'i ba ne mutum yake ɗora kansa. Ga abin da manzo Allah ya faɗa a cikin hadisai da kuma sauran mahadisai cewa bashi, idan mutum ya mutu da bashi a cikin kabarinsa, zai bashi matsala. Za ka samu matsala a cikin kabarinka idan ka mutu da bashin mutane. Shi yasa gatan da za a yi wa mamaci idan ya faɗi ya mutu yanzu, ‘ya'yansa da wanda suke waliyan al'amarinsa, da a zarar wani an ce ya mutu, to a bincika a ga me ake bin sa na bashi na haƙoƙin mutane, a yi ƙoƙari a biya masa. In son samu ne a biya ma kafin a binne shi, a yi sauri a warware wannan matsaloli, a biya kafin a kai shi zuwa ga makwancinsa. Sannan haƙƙin da yake bi shi ma ya ƙoƙari a karɓo. Kada a ce ba za a biya bashi ba, ƙarshen zalunci kenan, an cuci wannan mamacin, ‘ya'yansa sun cuce shi, iyalansa sun cuce shi, gashi ana bin sa bashi sun ƙi biya. Kuma shi abin da yake kan mutum yau da kullum, ka samu littafi wanda kake rubuta abubuwan da yake kanka. Mazala yake cewa bai kamata mutum ya mutu ya kwana ɗaya, kwana biyu ba tare da yayi wasiya ba. Wannan wajibi ne, ya kamata a ce kana da littafin wasiya, ka dinga sabunta shi bayan kwana ɗaya biyu. Wala Allah an samu canjin bashin da ake bin ka, sai ka canja ka rubuta wani dan wani yana bi na bashi rana kaza lokaci kaza, ka nuna cewa ga littafin, in na mutu ga littafi a ɗauka a dudduba wanda yake bi na da wanda nake bi, a yi ƙoƙari a warware al'amura. Wannan abu ne mai kyau a musulunci cewa mu zamto muna da tsari, muna da abin da muke rubuta na bashi. Idan an samu canji mu goge mu canja, saboda mutuwa za ta iya zuwa mutum ko yaushe, ya shirya ko bai shirya ba. Wa zalikum yatanawalu al-hadis ma akaza bi haqqin karrahani wal adiya wal ijara wa nahwi zalik. Yake cewa wannan hadisi kuma yana iya ɗaukar abin da yake abin da mutum ya karɓa na haƙƙi kaman jingina. Babi ne mai zaman kansa a ɓangaren fikihu, ka ba da jingina, mutum yana bin ka bashi, ka ce to ga jingina na baka ta wata dukiya ta, in na dawo maka da shi sai ka bani wannan abin da na baka jingina. Wannan ba laifi ba ne a musulunci. Shi ma yana shiga ƙarƙashin arrahan da kuma ariya, jama'ariya kenan. Za mu zo magana akan ariya kamar yadda an kawo a cikin littafai, da kuma ijara ita ma. Wa nahu zalik. Fa inna ala al-yadi ma akhazat hatta tu'addihi kama ja'a fi hadha al-hadith annabina salawatullahi wasalam. Yake cewa abin da yake dai akan hannu, abin da hannu ya karɓa wajibi ne har sai yayi ƙoƙari ya mayar da shi, kamar yadda annabinmu annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana mana a cikin wannan hadisi.
A taƙaice, abu na ƙarshe shine a cikin wannan hadisi shi ma yana ƙara nuna mana tsari na musulunci da cewa fa diyan da zaka ga cewa musulmi yana wasu ɗabi'u marasa kyau, to fa ba a musulunci ya ɗauke su ba. Wala Allah yanzu za a ce to musamman kafirai sun riga sun raina wasu daga cikin musulmai daga cikinmu saboda mai ha'incinmu da zaluncinmu, da an yi wani abu sai a ce musulmi ne yayi, abun kunya, abun takaici. Har sun za su iya ɗaukar cewa ma amana da za su bayar da abin da yake alkawari da za su yi gwamnati da wanda yake ba musulmi ba. Kaga wannan abun kunya ne, abun takaici. Kai musulunci da ya zo duk ya koya maka waɗannan abubuwa. Kada a yi zalunci, kada a ci amana, ka abin da yake ha'inci da sauransu, duk ba a cikin musulunci yake ba. Duk wanda ga ya ɗabi'antu da irin waɗannan ɗabi'u na zalunci da ha'inci da cuta da waye, to ba ya zubar da ƙa'idoji, ya zubar da ɗabi'u na musulunci ne, ya ɗauko wasu ɗabi'u can ba na musulunci ba. Ya kamata a ce musulmi wanda yake musulmi ya sifantu da irin waɗannan sifofi na musulunci, to shine zai zamto cikakken musulmi. Al-muslimu man salima al-muslimuna min lisanihi wa yadihi. Haka manzo Allah yake cewa sallallahu alaihi wasallam, musulmi na ƙwarai shine wanda musulmai suka kuɓuta min lisanihi, daga harshensa, sharrin wannan harshen nasa, baya cutar da su da harshensa ta hanyar giba da ma'ana cin naman su da zagin su da cin mutuncin su da sauransu. Wa yadihi, kaga malai wa yadihi, suka kuɓuta daga sharrin hannunsa, baya zalunta su ta karɓar dukiyarsu ta hanyar zalunci yayi damfara, ta hanyar zalunci yayi ƙwace, ko ta hanyar da zai karɓi bashin su ya kibiya, duk yana shiga ƙarshen wannan. Shine mil wa yadihi din, suka kuɓuta daga sharrin hannunsa, duk abin da zai cutar da su da hannunsa yayi ƙoƙari ya kiyaye. Wannan fa su ne ɗabi'u na musulunci, kuma su ne hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wanda suke ciki. Idan muka bi rayuwarmu za ta gyaru. To kaga wajibi ne akan mu mai aiki da Qur'ani da hadisi. Bata ne, kuskure ne ga wanda zai ce iya Qur'ani zai yi aiki da shi, saboda me? Saƙon da yake cikin Alƙur'ani yana cikin hadisi. Da yawa zaka samu irin waɗannan mutane suna ganin cewa ai hadisi kuskure ne da waye da makamancin wani, wal yazu billah. Akwai su har yanzu suna ganin cewa bai kamata a karanta hadisi ba, Qur'ani zalla kawai. Kaga wannan kuskure ne. Irin waɗannan abubuwa idan ba mu karanta hadisin ba, ba za mu fahimci su, saƙonnin da suke ciki. Kuma in ban da jahilcin su ma, ai shi hadisin kansa ba wai wani ne ya kirkire shi ya faɗa ba. Ƙarƙashin ayar da Allah madaukin sarki yake cewa wan najmi iza hawa ma dalla sahibukum wa ma gawa wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Suka ce in huwa illa wahyun yuha, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam baya furta abin da yake na san zuciya, face abin da ya faɗa wahayi ne aka yi masa. Suka ce har sunna din yana shiga ƙarƙashin in huwa illa wahayin yuha. Qur'ani wahayi ne, hadisi wahayi ne, ba san zuciya manzo Allah yake faɗa ba. Kaga ashe jahilci ne da rashin fahimtar addini yake sawa mutum ya ce ba zai yi aiki da hadisi ba. Wajibi ne ba a raba tsakanin Qur'ani da sunna, tsakanin Qur'ani da hadisi. Ya kamata mu fahimci wannan. Allah ka datar da mu, Allah ka fahimtar da mu, Allah ka gyara halayenmu. Na'am. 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 Na'am.
Sai ya kasance shi ba shi da
Na'am.
suna can suna kasuwanci haka, neman sa sai ya rasu. Bayan wani lokaci zai tafi tashin sai dawo
Na'am.
ya bar mai ya tashi sai kasance an ɗauki lokaci mai tsawo ta yadda ba ma sa
Da wasu abu. Eh.
shi ya dawo ya malam
Shi ina can ƙasar.
yana cikin ƙasar ba zai sake haɗuwa da shi ba.
Na'am.
Ga wata malam, tambaya ta biyu shi ne, akwai wani abu da ya faru da mutum duba wato sha'anin misali kasuwar da ake sayar da Sai kasance shi wannan mutumin yaran da suke bin kuɗinsa shanu suke ɗaukan shanun sadaka wanda ya sai shanun gidansa za su raba da kuɗi.
Na'am. Mm. Mm.
Idan suka je aka kai saniyar da daddare, sai su je su kai adireshi.
Subhanallah. To. Subhanallah.
Sun kai adireshi, suka je da aka ajiye a can. A nan suke son mai barnar da za su yi.
Na gane.
To shi wannan mai shagon shi ma'aikacin Shi kenan mutum da ya zo sai ce sai wanda ya sai saniyarsa sai a haɗa shi da shanun nasa.
Mm. To. Mm. Mm. Mm.
Ba a haɗa shi da
Sai kuma zuwa dare.
dare sai su haɗu sai su Ana haka, ana haka, Abdullahi bin Abbas ya aka kama
Mm. Ka ji fa. Mm.
sai ce ai shagon nan da bashi nasa ai shi ne ba su kuɗi, ya bashi kuɗi, ya ce za su kai masa ya ce a haka.
Mm. Ka. Mm.
Shi kenan da aka zo masallaci kawai sai aka kai shi, aka rufe shagon sa, aka kulle masa shagon sa, sai aka sa kawai sai aka kulle shagon.
Mm. Mm.
Sai wani mutum ya ce ai ganima ce.
Subhanallah.
Kawai sai aka ce ganima. Aka ce a to kai ka bai shiru, ba ruwanka.
Eh. Mm. Eh.
Wannan ganima ce, bai san kuɗin ta ba, bai san mutane fa, mutane masu sana'a, sai ga mutum da hula kusa da ɗinkin wata kuɗi, ganima ai ɓarawo ne kaza kaza.
Kaji mutane. Na gane.
To kawai kaga ya halatta.
Na.
Wannan
Na. Eh.
tambaya ta biyu shi ne wani ya haɗa sallah sai wani bawan Allah yana zuwa ya tarar da sallah.
Na. Mm.
Bayan mun yi sallah sai na ce masa, "A to ya haka?" Sai ce ni wallahi in ya je gida ma zai gaya wa iyali mun yi sallah a masallaci, kuma za su
Ba mi ba na?
Bayan mun yi sallah da ya zo bayan ya yi magariba sai ya kawo shi bayan ana ce ai an haɗa sallah.
Eh. Mm. To, eh. Na'am.
Sai ya samu jam'i da mu ba.
Eh, eh. Na gane.
Eh, ya zo kawai, ya zo bayan an yi magariba, bayan mutum shigo masallaci zai yi magariba, bayan ya yi magariba sai aka ce ai an haɗa sallah, sai ya dawo.
Mm. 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 Eh.
To bayan ya fita sai na ce masa ni fa ban gane ba, sai ce a to ai yanzu in ya je gida ma a lokacin masallaci iyalinsa za ta ce sallah, sai abin ya shiga
Mm. Eh, wannan ba. Eh, abin.
ya abin
Na'am, na farko shi wancan wane ne?
Wanda yake ƙasar waje na ƙasar waje.
Na ƙasar waje ko mai bashi, mutumin da ya ci bashi suna mu'amala a ƙasar waje, ya ci bashin su, wala'ala kuma shi sai ya baro garin ko ya bar wanda yake bi bashi a can, bai samu ya biya shi ba.
Eh, wanda ya karɓi kuɗin ya bari wanda ake bin bashin ya eh, ba za a eh.
Eh, wanda ake ya to Najeriya ba za su sake haɗuwa ba. To kaga abin da ya kamata shine tunda har an kai ga wannan ƙadamin kamar haƙƙinsa ne ya karɓa, sai ko dai ya ɗauki mataki guda biyu. Na farko ya ba da sadakar wannan bashin da yake bin sa, Allah ya kai masa lada. Ko na biyu idan bai haka ba sai ya aikata aikin alkhairi. In Allah ya kai mu ranar alƙiyama za a ɗebi haƙƙinsa a biya shi. Ya yawaita aikin alkhairi, ya yawaita aikin alkhairi. Za a ce to a ranar alƙiyama kana a ranar a duniya da kuke rayuwa da wani kana bin sa adadin kuɗi kaza, kuma tunda bai yafe maka ba za a ɗauki ladanka adadi kaza a biya shi. Shikenan ka biya shi haƙƙinsa. Kaga saboda nauyin haƙƙi ko ba a yafe shi in dai ba mai haƙƙin da ya ce ya yafe wannan haƙƙin ba, ko da baka biya shi a duniya ba, a lahira sai ka biya shi ta hanyar ɗibar ladanka a bashi ko a ɗebi zunubinsa a ɗora maka, a rage masa zunubinsa a ɗora ma. Wannan shine na farko. Na biyu, wannan na?
Ko da wancan ba musulmi ba ne.
Eh, sai dai misali a ce to za a ɗauki wancan abin nan ne ko?
Misali.
Kaga shi ba za a bashi lada ba ko? Sai dai zunubi za a rage masa a ɗora shi wancan abin nan ɗin ko? Tunda shi misali kafiri ne ba shi da wani zaluncin wanda yake ko da ba musulmi ba, Allah sai ya biya masa haƙƙinsa. Sai yana da haƙƙi. Ba za ka ce ai kafiri ba ne bari in zalunce shi ko? To Allah ba zai bari ba, baya son zalunci ko da kafiri ka zalunta, Allah sai ya biya mai haƙƙinsa. Sannan na biyu da kake magana akan mutumin da yake ana sai da shanu a kusa da shagonsa, kuma yana ganin cewa idan aka sai babbar saniya wacce take da maiƙo sosai da kuɗi sosai, yana da yara sai ya ce to akwai masu kai wannan shanu sai su je su kai.
Bayan sun kai da daddare kuma sai su je a koma gidan wannan wanda aka kai saniyar fashi ko a je a ce za a saci wannan saniya. To da ƙarshe da aka kama shi a dubinsa ta cika, sai mutane suka zo suka fasa shagonsa, aka ce ai ganima ce, tun daga ɓarawo ne shi ma sata yake da sauransu, bari a ci wannan dukiyar tasa, kowa ya ebi abin da yake rabansa. To kaga wannan ai kuskure ne, ba daidai ba ne. Shi wancan abin da ya yi daban ko na haƙƙin da ya karɓa na mutane. To kai ma an ka ci wannan dukiya ai ba taka bace ko? Saboda haƙƙinsa ne ke kasuwanci a shago, dan yayi sata kuma ka zo ka ce ai duk wannan kayan da yake siyarwa na sata ne, shi ma tunda azzalumi ne mai sata ne, bari mu ebi kayansa ganima, kai ma kayi sata. Mutane sata suka yi a wannan, dan an kama mutum a matsayinsa na ɓarawo su ce kayan da yake kasuwanci ganima ce, bari mu ɗiba, wannan son zuciya ne, zalunci ne, bai kamata ba. Duk wanda ya wannan ma ya ci haƙƙi, kuma Allah sai ya biya wancan haƙƙinsa. Duk da shi ma ya ci haƙƙin wani sai ya biya, kai ma ka ci haƙƙinsa sai ka biya shi. An gane ko?
Ya samu.
Eh, duk da ya samu ko ba ta hanyar halal ba ne. To in ka ci misali ba nasan ba ne, to ai na wa'ancan ne ko? Ko da ba nasa ba ne na wa'ancan ne, ba ta hanya kuma da ya kamata ka ci ba. To wannan shi ma bai kamata ba, abin da yake shubha kenan. Ya yi kama da addini kuma ba addini ba ne. Na uku menene? Haɗa sallah ko? Eh, bayan an yi sallah ko? Eh, to dama ita haɗa sallah ai ana yin ta ne lokacin da aka samu mutane da yawa, wasu ya ga in aka zo haɗa sallah wani ba zai ba. Dama ana ta son bayani, wani sai ga yaƙi, wani duk ruwan da za a yi ba zai haɗa sallah. Duk kuma abin da za a yi ba a haɗa sallah a wasu masallatan. Kaga wannan kuskure ne, addini ya kawo sauƙi saboda tsananin sanyi ana iya haɗa sallah, ko saboda tsananin caɓi, hanya ta lalace akwai caɓi, ba sai lallai ana ruwa ba. Wani ya ɗauka sai ana ruwa ake haɗa sallah. Hadari in ya taso za a iya haɗa sallah ko da ko hadarin da ya zo ba a yi ruwan ba, wannan ba laifi ba ne. Sannan yayyafi da lokacin da ake ruwan za a iya haɗa sallah, ko ana tunanin cewa an yi ruwa zai iya dawowa, duk makamancin waɗannan abubuwa akan iya haɗa sallah. Muhallin shahid shine dai a samu jam'in isha'i ɗin, saboda in an tafi kar a rasa kuma jam'i na wannan isha'i ɗin. To sai a yi kiran sallah guda ɗaya ya wadatar a masallaci, kowa zai ji a gari a yi na magariba. To aka tashi yin isha'i ɗin ba sai an sake yin kiran sallah ba, iƙama kawai za a yi. Iya na masallacin da ake su za a yi sallah da su, kaga ba za ka kirawo sauran na gida ba, shi yasa ba a yin kiran sallah. To lokacin da aka yi sallah, kaga idan ya tafi wala Allah gida ba, tunda an riga an yi isha'i, ba zai iya samun jam'in wannan isha'i ɗin ba ko? Kuma za su iya ma jam'i idan da wani ma sai su haɗa su yi a nan masallaci, ya halatta za su iya yi. In ya koma gida kaga shikenan, ba sai ya fito isha'i ba, ya riga ya isa isha'insa a masallaci. Wannan yayi ba abin nan ba ne ko? Ba wani abin nan.
An shi shi kaɗai ne da ya zo yi sallah, sai kasance shi kaɗai ne.
Na'am.
Zai iya yin zai iya haɗa shi da masallaci.
Zai iya, zai iya, zai iya tunda a masallaci ne. Eh. Kuma misali da a ce ma bai samu a nan ba, ya tafi wani masallacin ya ga suna yi, zai iya bin su.
Sai sauran.
Mun yi magarba da isha a nan, shi kuma magarba ya samu, ko kuma a'a masallacin da ya zo an yi magariba ba su haɗe isha ba, sai ya je wani masallaci ya ga suna yin isha'i ɗin, zai iya bi ya haɗe ya yi isha'insa shikenan, saboda ya samu jam'i ko gaba ɗaya. An fahimci shikenan?
Shi ya halatta ya yi kenan, ya halatta ya yi kenan, masallaci ya yi.
Eh, yayi, yayi.
Tambayar shi ne da ke ni kuma gida ya ce masa sai ita ba ta yi.
A'a, ita ba za ta yi ba. Ita ba za ta yi, shine dama tambayar? Eh, ita ba za ta yi ba. Ai mata ba su haɗa sallah su a gida saboda ruwa. Ko tunda ba jam'i za su yi ba dama. Abin da ake so a samu shine wannan jam'i ɗin. Kai kuma da yake namiji kana zuwa jam'i, in ka tafi gida kaga ba za ka samu sallar isha'i, sai aka ce a haɗe a lokaci ɗaya. Mata ba za su haɗe magariba da isha ba saboda me? Ruwa, tunda a gida suke. Idan ma mutum bai fito ba shi ma a gida zai kaga ba zai ce bari in haɗe magariba da isha ba kuma ina gida. Kaga babu wannan abun nan ɗin ko? Eh, babu wannan abun nan ɗin. Shikenan ko? Allah ya sa mu dace.
Assalamu alaikum. Ba da tambaya kan bashi.
Na'am. Na'am.
Shi mai bin bashi ya fi ƙarfin wannan dukiya. Sai ya gaya wa mai bin bashi, in ka bani falalla da kuma ka bani wani baka da ya yi ko kuma Sai ka je ka nemi haƙƙinka.
Na'am. Ya bashi da Allah. Eh, na gane, na gane. Wanda kana bin mutum bashi ko? Kuma ya fi ƙarfinka.
A'a, ka fi ƙarfin
Ka fi ƙarfin abin nan ɗin, dukiyar.
Ka fi ƙarfin dukiyar da kake bin bashi.
Eh.
Mutumin sai ya taurin bashi ya ƙi biya. To wane ina bin ka bashi ka ƙi biya.
Ba ya fi mai kai ba amma.
Eh, na ce ni ba sai ka ce masa in ka bani falillahi alhamdu.
Ba ka bani ba.
Ka ni na baka da Allah.
Na baka da Allah. Ba ya fi ba kenan. Ba ya fi ba. Sai ya biya a ko lahira sai ya biya. Tunda ka ce in ka biya ni shikenan, in baka biya na baka da Allah. To kaga har yanzu wannan haƙƙin yana kansa. In dai ba kai ka ce na yafe maka ba. To wannan haƙƙin yana kansa har yanzu. An fahimta ko? Allah ya samu dace. Assalamu.
Sannan kuma muna buƙatar al'umma ga duk wanda ya ga bidiyon mu ya yaɗa shi ta hanyar group group na kamar WhatsApp, ga kuma abin da ya shafi su TikTok, Facebook, hanyar dai sadar da zumunta. Ya kamata duk wanda ya kalli bidiyon mu ya yaɗa shi. Sannan kuma ga masu son su kawo wannan tasha ziyara, hanya a buɗe take. Za su iya tuntuɓar Malam Mustapha a hanyar lambarsa, sannan su yi masa magana. Hanya a buɗe take in Allah da kamar misali matasa, kowa inda yana so ya kawo ziyara a wannan tasha, hanya a buɗe take.